Yadda idon kuke gane muku akan titin Hadejia Road da ke wato unguwar 'Yan Kaba a nan jihar Kano, daidai kan titin AA Rano, wato daidai gidan man AA Rano, a daidai wannan gabar inda aka kama wasu barayin waya a cikin baburin a daidaita sahu, kuma tuni aka ƙone baburin a daidaita sahu. Kamar yadda kuke gani, jinkirin da matasa suka yi wato kukan kura tare da hawa kan baburin a daidaita sahun da kuma cinna masa wuta bayan ragargaje shi da aka yi a daidai wannan gabar, wanda wasu rahotannin suka tabbatar da cewar akalla mutane uku ne a cikin wannan baburin a daidaita sahu da suka kama, wato aka kama su suna yunkurin sace wayar wani mutum ko kuma yunkurin ƙwace masa waya. Kuma wannan yana zuwa kusan awanni 3, za a iya cewa awanni 'yan kalilan da ba su fi awanni 10 ba a kani da aka samu makamancin irin wannan a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, da shi ma aka samu wani matashi wanda ya yi ƙoƙarin ƙwace wayar wata mata a unguwar ta Ɗorayi da ke jihar Kano, wanda shi kuma a wannan lokaci su ma matasa suka yi kukan kura tare da farmasa da kuma wato ƙone shi bayan sun kashe shi a wannan guri, wanda rahotanni suka bayyana cewa a wannan yunkurin nasa har yayin yunkurin caka mata wuka a kirjinta a daidai wannan gabar. Amma har kawo yanzu rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano bata kai ga cewa komai kan faruwar wancan al'amari da ya faru a safiyar wannan rana kenan, ko kuma a ranar tsakiyar wannan rana ta ranar Asabar kenan, a 20 da wato ko a ce 31 ga watan ɗaya na shekarar 2026, wanda a daidai wannan gabar kamar yadda kuke gani an samu kamancin irin wancan abin, wanda shi ma yanzu haka yake faruwa yadda kuke kallo live kai tsaye. A iya cewa kai duk da ba zai yi mi ta haka muku wutar ba su da yanayi a ciki. Su kansu TikTok suna da wato violation ɗinsu ne ko kuma karya musu ne a sanya wuta kai tsaye ta ringa hawa a live ko kuma wani abu makamancin haka. Amma daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani a kan titin Hadejia Road, daidai gidan man AA Rano da ke a nan jihar Kano, aka sami faruwar wannan al'amari, wanda bari mu samu wani daga cikin shaidun gani da ido ko da zai iya bayyana mana yadda al'amarin ya faru. Ban sani ba, abokina, da Allah, ko kana nan gurin wannan al'amarin? To amma kai ai kai kankanta, shaida ka ba za ta iya karbuwa ba, sai an samu mutum mai hankali. Shaida ka ba za ta iya karbuwa ba a daidai wannan gabar. Amma dai kamar yadda idan ku yake gane muku yadda aka cinna baburin a ta son wuta kenan a daidai wannan gabar. Ba zai yi mu ringa haska muku wutar kai tsaye ba saboda yanayi na violation. Jami'an tsaro a daidai wannan gabar sun zo kuma sun fara harba, wato sun fara harba tear gas kenan, wanda shi ma alama ce da take nuna korar mutane da ake yi a daidai wannan guri, wanda an harba tear gas din, kusan kowa a iya cewa ya baje daga wannan guri bayan harba tear gas aka yi, kamar yadda kuke gani, wanda jami'an tsaro ne suka zo wannan guri. Kuma wannan duka wannan ya biyo bayan mutanen da aka kama ƙwaya uku akan adaidaita sahun wanda suka wato to amma a daidai wannan gabar wato da za a ja da saboda al'amari ne na tear gas da baya gida ko kuma wani ma'aikaci, inda an harba shi za ku ga kusan kan mai da domin kowa kan ji a yanayin sa da tarnaki da ya tashi kuma ya sa mutum a cikin yayi na tari da sauran makamanta abubuwa. Za mu samu ɗaya daga cikin masu wato shaidun gani ɗaya da al'amarin ya faru a gaban su. Da labari mai magana da kai, ban sani ba ko kana gurin al'amarin ya faru. Juya daga nan, juya daga nan, juya daga nan. Na za mu so mu ji wa yaya sunanka?
Sunana Muhammadu Sadiq.
Za ka ɗaga murya na.
To, sunana Sadiq.
To Malam Sadiq, menene ya faru akan wannan shatale-tale na AA Rano?
An kama barayin waya su uku a cikin adaidaita sahu. Ana cewa a kona shi, ma'aikata suna cewa ba za a kona shi ba a gaban wurinsu. Ana cewa su bari a kona shi, suna cewa ba za a kona ba. Aka ce ai dole sai an kona shi saboda suna kashe mutane. Ko a yau ma an samu labarin sun kashe wata yarinya a Ɗorayi. Sun je ta ba su waya da su sun buga mata makami a Sakamakon haka ne jama'a suka tura shi, suka maido shi tsakiyar rawun. Kawai aka jefa masa fetur, aka jefa masa wuta.
Wato shi a daidaita sahun kenan.
Eh, shi
To amma wane irin jami'ai ne a lokacin a daidai wannan gabar da abin ya faru?
Wannan civil defense ɗin nan ne masu jakwala.
Jami'an civil defense.
Yawa.
To amma zuwa yanzu ina mutanen da aka samu a kai din akan baburin?
An ce an ba 'yan sanda su sun tafi da su, amma ni ban ga lokacin da 'yan sanda suka tafi da su ba, amma dai an ce 'yan sanda sun tafi da su.
To amma an yi wani abu a wannan gurin, ko kuma dai kama sun da aka yi kafin matasa su hau kansu a jami'an tsaro suka kama?
Ni ban ga da aka yi masa wani abu ba, amma dai an kama su dai, an sa su a mota an tafi da su.
Na'am, to kai tun da kana wurin, zo ka ce mana wani abu mana. To masu saurare, kamar yadda kuka ji, guda kenan daga cikin shaidun gani da ido a daidai wannan gabar, inda zuwa yanzu wato da kuna gurin a zahiri za ku ji yadda yanayi na barkonan tsohuwa yake matuƙar tashi, wanda mu kanmu da muke kawo muku wannan rahoton kai tsaye, shi kansa barkonan tsohuwar yana matuƙar taba mu, domin a jami'an tsaro na 'yan sanda da suka zo sun baza shi sosai don an turnike gurin da hayaki. Kusan cincirin da matasa dubbai da suka taru a wannan guri da kuma ƙoƙarin cinnawa baburin adai san wuta, su aka harba wannan barkonan tsohuwa. Kuma tuni zuwa yanzu mutane sun baje a gurin. Na san idan ku zai iya gane muku yadda yanayin gurin ya ɗauki hayaki da kuma wato yaji na wannan barkonon tsohuwar. Ko da yake ba za ku ji yajin ba, amma kuna iya jin wato asalin zunzurutun hayakin da kuna iya hango shi. Sai dai a yi mana afuwa, mu kanmu muna cikin yanayi na wannan wato zafi da kuma hamami da turniki da kaikayi na wannan barkonon tsohuwa. Amma kamar yadda kuke gani, ga baburin can a gefe yana ci gaba da cin wuta, ko a tsakiyar titi a daidai wannan shatale-tale gefen gidan mai, wanda wannan wani al'amari ne da iya cewa ka iya haifar da wato koma baya, ko a ce ka iya haifar da wani al'amari da ba a so ba, domin cinna wutar da aka yi a yanzu haka bayan watsa wannan barkonon tsohuwa da mutane suka tarwatse, abu mafi hatsari shine yanda gidan mai yake dab da dab da inda aka kunna wutar, wanda shine abu mafi girman hatsari, domin tsakaninsa ba zai fi taku da za a ce taku 15 zuwa 17 ba a tsakanin shi gidan man na AA Rano, kamar yadda idan ku yake gane muku. Bari mu dan janyo ko zani da ita wannan wuta da aka kunna wancan a ta sau aka kona masa na barayin waya. Amma dai kawo yanzu kun ga kusan ba kowa a gurin, kusan kowa iya cewa an kwashe shi, ko an ɗebe su a wannan guri. Wato sai dai a yi mana afuwa saboda akwai yanayi na tashin barkonon tsohuwa da aka samu. A yi mana afuwa. Za a iya jin mu shiru kowane lokaci saboda yanayi na wannan barkonon tsohuwa da aka harba ya zama wani abu mai sa turniki da matuƙar jefa, wato da matuƙar jefa al'umma cikin yanayi. A yi mana afuwa, a yi mana afuwa da wannan yanayi da muka tsinci kanmu. Kusan dukkanin masu yin kasuwanni a gefe su ma a iya cewa an kawo ƙarshen kasuwar tasu a yau, domin kowa ka hanga za ka ga ya tashi, wato yana ƙoƙarin kare fuskarsa ko kuma yana ƙoƙarin tattara kayansa domin dai ya bar wannan guri. Da yawa mutane ba su san me ya faru ko kuma me yake faruwa akan titin Haɗeja kenan, daidai shatale-tale na wato daidai shatale-tale na wato AA Rano, roundabout na AA Rano da ke 'Yan Kaba a nan kan titin Haɗeja, jihar Kano, inda aka kama wasu mutane waɗanda suke ɓarayin waya ne a cikin adaidaita sahu, akalla har mutum uku da tuni jami'an tsaro suka kama su, ko in ce tuni jami'an tsaro aka danka su a hannun jami'an tsaro, domin kuwa kan shataletalen guri ne da yake daidai da inda jami'an tsaro na civil defense suke a wannan guri. A kowane lokaci idan ka zo za ka same su a cikin awanni 24, wanda kuma a wannan yanayi da ake ciki ne aka samu su waɗannan ɓarayin waya a daidaita sahu sun yi ƙoƙarin karɓar wayar wani, inda kuma aka riƙe su. Riƙe sun da aka yi ya sanya jami'an na civil defense, ba tare da an far musu ko an ci musu ba, suka karɓe su, kamar yadda wasu daga cikin shaidun gani da ido suka bayyana. Kamar yadda kuka gani, ku yi afuwa, ni kaina za ku ji yanayin maganar tawa yanayi ne da ba yadda kuka saba ji ba, sakamakon wato mummunan tashi ko kuma hayakin barkonon tsohuwa da ake kira da tear gas da jami'an tsaro suka zo a yanzu haka suka harba shi, kusan suka tarwatsa kowa da yake wannan guri, kowa ya kama gabansa. Amma dai wannan duk ya biyo bayan cinna baburin adaidaita sahun wutan da aka yi, wanda zuwa yanzu tuni kamar yadda kuke gani, gashi can za ku iya hangensa, shi baburin adaidaita sahun yana ci gaba da cin wuta a kan titi dab da bakin shatale-tale, wato runabout, wanda wannan abu ne da ya matuƙar tarwatsa mutanen da suke wannan guri. Kuma wannan, kamar yadda na ambata tun farkon wannan live da muka shigo, ko kuma farkon wannan rahoto muka shaida muku cewar wannan yana zuwa awanni ƙasa da 15 da tsakiyar wannan rana ta ranar Asabar 31 ga watan 1 na shekarar 2026 aka sami makamancin irin wannan a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, bayan da aka samu wani matashi shi ma a nan ya yi yunkurin ƙwace wayar wata mata a nan gurin, kuma cikin ikon Allah matasa suka far masa. Bayan da matasa suka far masa, suka wato kashe shi. Bayan kashe shi kuma suka ma cinna masa wuta duka a wannan guri a unguwar Ɗorayi kenan. Wanda in za ku iya bibiyan shafinmu za ku ga mun kawo muku labarin yadda al'amarin ya faru, har ma wato hoton shi wancan da aka cinna wa wuta a wancan awanni da suka gabata kenan, duka a jihar Kano. Wannan yana zuwa baya bayan nan bayan ƙara wato ta'azzarar wato makamancin irin wannan ta'addancin na ƙoƙarin kisan kai da matasa sukan yi a mabambantan gurare a jihar Kano, wanda al'amari ne da za a iya cewa wato ya fara damun al'ummar jihar Kano, ya kuma fara sa su a gaba. Al'ummar jihar Kano tuntuni kuma sun jima suna ƙoƙarin neman mafita kan wannan sha'ani don ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli. Ko da cewar wasu suna ganin wannan ba komai yake haifar da shi ba face rashin aikin yi na matasa da kuma rashin ilimi da kuma rashin tsayawa da jajircewa akan tarbiyya da iyaye kamata a ce sun mai da hankali a kai wajen bawa 'ya'yayensu tarbiyya. Ina ganin a taƙaice za mu dakata a wannan gabar da ku 'yan TikTok mabiyanmu da bibiyar shafukanmu za ku iya garzayawa shafin na wato shafinmu kai tsaye, ina ganin na Facebook, wanda nan da minti 15 za mu gangara shafinmu na Facebook domin mu sanya wannan kai tsaye kamar yadda idan ku yake gane muku. Su ma mutanenmu na Facebook wanda ba sa bibiyar mu a TikTok, su ma su ji halin da ake ciki kuma su ga halin da ake ciki a daidai wannan gaba kan wannan titi na Hadejia Road, a daidai wato a gidan man AA Rano da ke nan jihar Kano, bayan kama waɗannan mutane da aka yi ko kuma bayan kama waɗannan barayin waya da aka yi, akalla su uku, inda kuma tuni aka miƙa su hannun jami'an tsaron civil defense da suke a wannan guri babu dare babu rana. Da yanzu haka kuma aka wato jami'an sanda tuni suka bayyana a wannan guri. Masu kallon mu da saurare, ina ganin za ku iya bin mu kai tsaye ko kwa iya koma kai tsaye ci gaba da bibiyar mu a shafin mu na Facebook mai suna Fahad Kabir Mai Tata, inda za mu koma su ma mu san musu wannan live ko kuma mu bayyana musu halin da ake ciki a daidai wannan gabar. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu da ku a shafin Facebook.